Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a labaran ZTV tare da ni Hauwa Ɗayyabu Shinkafi, amma da farko ga kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya yi kira ga al'ummar masarautar Gusau da su ba da haɗin kai ga sabon sarkin Katsinan Gusau. Hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta kammala dukkanin shirye-shiryenta na zaɓen cike gurbi da zai gudana a ranar Asabar ɗin nan. Ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta yaba ma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal bisa ƙoƙarin da yake yi na inganta sha'anin ilimin jihar nan. Haka ma ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa ta jinjina tare da yaba naɗin da shugaban 'yan jarida na ƙasa ya yi akan gudunmuwar da mata 'yan jarida suke bayarwa. Yanzu kuma ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara ya yi kira ga al'ummar masarautar Gusau da su ba da haɗin kai ga sabon sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello. Gwamnan, wanda ya karɓi baƙuncin sabon sarkin a fadar gwamnati a ranar Alhamis, ya yi kira ga basaraken da ya gaskiya da adalci kamar yadda mahaifinsa ya sadaukar da kansa wajen hidimar al'ummarsa. Da yake jawabi, mai martaba sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, ya ce sun ziyarci gwamna ne domin godiya bisa karamcin da aka yi ma Gwani Sambo Ɗan Ashafa. Ya tabbatar ma da gwamna cewa zai mayar da takwarkwara ta hanyar ɗaukar kowa bai ɗaya. Hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta kammala dukkanin shirye-shiryenta na zaɓen cike gurbi da zai gudana a ranar Asabar ɗin nan. Shugaban hukumar, Dr. Mahmud Isa, ya bayyana hakan jim kaɗan bayan rarraba kayan zaɓuka da zai gudana a gaban shugabannin jam'iyyu daban-daban a harabar Babban Bankin Najeriya da ke Tudun Wada. Dr. Mahmud ya ƙara da cewa kimanin ballot paper 59,488 za a tura a yankin Ƙauran Namoda, inda za a yi zaɓen cike gurbin ɗan majalisa na Ƙaura ta Kudu, waɗanda suka haɗa da yankin Ɗan Isa, Sakajiki, Kyambarawa, Kuryar Madaru, Banga da kuma Kagara. Ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta yaba ma gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal bisa ƙoƙarin da yake yi na inganta sha'anin ilimin jihar nan. Daraktar kula da jami'o'i ta ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Mr. Rakiya, ta yi wannan yabon a lokacin da ta jagoranci wani ayari na duba mazaunin sabuwar jami'ar lafiya da ke Tsafe, kuma suka kai ziyarar neman goyon baya a fadar gwamnati da ke nan Gusau. Ta ce ma'aikatar na sane da matakan da gwamna ya ɗauka domin farfaɗo da fannin ilimin jihar nan. Da yake mai da jawabi, gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya, wanda ya bayyana a matsayin ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Ya yaba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da kafa jami'ar kiwon lafiya a jihar Zamfara, wanda ya ce zai cike giɓin da ake da shi na ƙarancin jami'an kiwon lafiya 'yan asalin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta gudanar da taron wata-wata da masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba domin ƙara ba da kariya ga mata da ƙananan yara da ke faɗin jihar nan. Kwamishiniyar lamuran mata da ci gaban walwalar al'umma, Dr. Aisha MZ Anka, ta bayyana hakan a wurin taron da aka yi da masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda ya gudana a ɗakin taro da ke Karma Hotel a Gusau, babban birnin jiha. Dr. Aisha MZ Anka ta ƙara da cewa taron an shirya shi ne domin ba da kariya ga cin zarafin jinsi, musamman mata da ƙananan yara da ke faɗin jihar nan.
Government officials, the non-government officials, NGOs da partners domin cimma matsayar duk wani jinsi, cin zarafin jinsi da ake samu a cikin jihar Zamfara. Mun kira su ne domin mu san wani aiki suke yi, na ci gaba ake samu daga wannan ayyukan da suke yi. His Excellency the Executive Governor ko yaushe yana ba mu haɗin kai duk lokacin da muka neme shi game da wani matsala Na yara ko kuma mata, yana ba mu duk tallafin da muka zo da shi. Ba mu taɓa samun wani tsaiko a wurin shi ba.
Tun da farko a jawabinsa, jami'in asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF, Mr. Fayos, ya jinjina wa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin ma'aikatar lamuran mata da ci gaban walwalar al'umma bisa goyon baya da haɗin kai da ake ba ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke faɗin jihar, tare da bayyana muhimmancin taron na wata-wata, inda ya bayyana shi abu mai muhimmancin gaske domin jin ayyukan dukkanin ƙungiyoyin masu zaman kansu da ba da shawarwarin hanyoyin daƙile cin zarafin jinsi a faɗin jihar. A jawabinta na godiya, daraktar kula da yara ta ma'aikatar lamuran mata da ci gaban walwalar al'umma, Hajiya Farida Abdulrazak Tigana, ta ce ba da jimawa ba ne gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal ta rattaba hannu ga yarjejeniya ta fahimta da ma'aikatar lamuran mata da ci gaban al'umma da ma'aikatar ƙananan hukumomi da ƙungiyar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da Jami'ar Tarayya da ke nan Gusau, domin ganin cewa an samar da isassun mutanen da za su ƙara daƙile cin zarafin jinsi a jihar nan.
In last 2 months, His Excellency signed the MOU with the UNICEF, the FUT, that is Federal University of Gusau, to produce more social workers in the state.
Masu ruwa da tsaki da ke wannan jiha da ƙungiyoyi da ba na gwamnati ba sun halarci taron tare da bayyana irin ayyukan da suka yi da ma waɗanda za su yi nan gaba domin ganin cewa an taimaka ma mata da ƙananan yara da masu ƙaramin ƙarfi da ke wannan jihar. Shirin bunƙasa ci gaban al'umma wato Human Capital Development ƙarƙashin jagorancin mai baiwa gwamna shawara Honorable Nura Siraj ya gudanar da taron ƙarawa juna sani da zurfafa tunanin ma'aikatan hukumar da ƙungiyoyin tallafi da sarakuna da masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara. Taron, wanda ya gudana a birnin Kaduna, na da manufar zaƙulo hanyoyin da za a ƙara tallafawa ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya, samar da aikin yi, horar da mutane kan sana'o'i daban-daban, kula da ingancin lafiyar yara ƙanana. Da yake jawabi a lokacin buɗe taron, mai ba gwamna shawara ta musamman Alhaji Nura Sirajo Gusau ya ce hakan na daga cikin ƙudurin gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal na inganta rayuwar al'ummar jihar nan. Ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa ta jinjina tare da yaba naɗin da shugaban 'yan jarida na ƙasa Alhassan Yahaya ya yi a kan gudunmuwar da mata 'yan jarida suke bayarwa. Shugabar ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa, Hajiya Aisha Ibrahim, ta bayyana hakan a cikin bayaninta kuma aka samar da shi ga manema labarai a Abuja. Hajiya Aisha Ibrahim ta bayyana waɗanda aka naɗa kamar haka: Ngozi Mba da Nancy Ochi an naɗa su a matsayin mambobin kwamitin amintattu ta Kudu maso Yamma da Arewa ta Tsakiya. Sai kuma Hadiza Umar, shugabar ƙungiya mai barin gado reshen jihar Nasarawa, da kuma Halima Shuwata, jihar Yobe, an naɗa su a matsayin dattawan ƙungiyar Arewa ta Tsakiya da kuma Kudu maso Kudu. Duka-duka iya labaran kenan, kamin in sallama da ku ga bitar kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya yi kira ga al'ummar masarautar Gusau da su ba da haɗin kai ga sabon sarkin Katsinan Gusau. Hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta kammala dukkanin shirye-shiryenta na zaɓen cike gurbi da zai gudana a ranar Asabar ɗin nan. Ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta yaba ma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal bisa ƙoƙarin da yake yi na inganta sha'anin ilimin jihar nan. Haka ma ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa ta jinjina tare da yaba naɗin da shugaban 'yan jarida na ƙasa ya yi akan gudunmuwar da mata 'yan jarida suke bayarwa. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Hauwa Ɗayyabu Shinkafi ke cewa na bar ku lafiya.